Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi accident daga hanyar shi ta tafiya airport, wanda a yanzu haka abin da ake magana a kai shine mawaƙin dai ya samu wannan hatsari ne, inda kuma tuni wato Dauda Kahutu Rarara aka fara taya sa alhini akan wannan wato haɗari da ya samu. Dauda Kahutu Rarara dai shine wato shugaban mawaƙa ko kuma shugaban mawaƙa a arewacin Najeriya, wanda kuma ake ji da shi a ɓangaren mawaƙa. Dauda Kahutu Rarara dai ya yi fice ne a wajejen waƙoƙin siyasa, inda tuni ake kallon cewa mawaƙin na ɗaya daga cikin wanda yake ba jam'iyya mai mulki wato samun nasara, wato shi yana ɗaya daga cikin waɗanda yake ba jam'iyya gudunmawa wajejen samun nasara. Tuni dai ake kallon wato mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a matsayin wani jami'a ta mawaƙa, shi ya sa ma ake ma Dauda Kahutu Rarara da laƙabi na mawaƙa. To sai dai a wannan lokacin mawaƙin, cikin hukuncin Ubangiji, Allah ya sa akan hanyarsa ta tafiya airport Allah ya haɗa shi da hatsari, wato accident, inda a yanzu maganar da ake ciki wato Dauda Kahutu Rarara wato a wannan hatsari da ya yi Allah ya tsallakar da shi, inda babu mutuwa ko jin ciwo. Tuni dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara aka duba lafiyarsa, inda aka gano cewa ko ƙwarzane dai a jikinsa ba a gani ba, inda hakan ke nufin cewa Dauda Kahutu Rarara ya tsallake rijiya da bai baya. Wannan dai hatsari da Dauda Kahutu Rarara ya yi bai samu ciwo ba ko kaɗan, kuma hasali ma wato ya fito a cikin motarsa lami lafiya, inda a yanzu ake ta taya mawaƙin, musamman ma wato a kafafen sada zumunta, inda ake ta taya shi alhinin Allah ya kiyaye gaba. To sai dai a ɗaya ɓangaren ana kallon cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a wannan ɗan lokacin ya zuba wasu waƙoƙi na musamman, musamman akan abin da ya faru wato a Kanon Dabo, inda tuni wato aka sauya akalar abin da ba a taɓa tunani ba, inda aka yi shari'a a tsakanin wato Abba Kabir Yusuf da shi da kuma Nasiru Yusuf Gawuna, inda a wannan ranar da ta wuce kenan, wato shekaran jiya, wato Dauda Kahutu Rarara, wato Abba Kabir Yusuf da Gawuna, wato aka gama shari'a, inda aka kammala shari'a, inda kuma wato Gawuna ya samu nasara a wannan shari'ar da aka gabatar. Tuni dai jam'iyyar NNPP take ta nuna cewa bata amince da wannan shari'a da aka gabatar ba, inda take cewa za ta miƙa gaba, domin kuwa wato wannan shari'a da aka gabatar samsam ba su gamsu da ita ba, saboda haka za su je gaba domin su bi ƙadu su yi appeal. Tuni dai ake ganin cewa ko da sun je gaba ba lallai ba ne su yi nasara, sai dai kuma wasu na ganin cewa za su iya samun nasara idan aka yi duba da irin yadda wato wato shari'a saɓanin hankali ce, komai na iya faruwa. Sai dai wasu na ganin cewa tun da dai har ya yadda a wannan lokacin bai samu nasara ba, to gaba ko da ya je ba lallai ba ne a ce ya samu nasara, musamman ma a wannan shari'a da ake gabatarwa. Tuni dai wasu ke ganin cewa a wannan shari'a da aka gabatar akwai zalunci a cikin wannan shari'a. Haka zalika su kuma waɗanda abin ya yi ma daɗi suna kallon cewa babu zalunci a wannan shari'a da aka gabatar. Hasali
Tuni dai jam'iyyar NNPP ta yi appeal, inda ta kai wato kotun gaba, inda ake ganin cewa yanzu ne za a yanke hukuncin da ake tunani. To amma sai dai mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haifar ba. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, za su burge ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.